Azizan Baba, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Sai alwashi take ɗauka a kan su Baba. Mashin suka hau ya dawo da su bakin rafin, suka hau aka haure da su ruwan, ta buɗe motarta suka shiga. A gajiye suka baro ƙauyen da la'asar liƙis. Har gida ta kai Hajja Fatu ta ba ta 10,000 don ta ji daɗi sosai. Abdulaziz kuwa yana barin gida ya nufi unguwar Nasarawa, gidan Hajiya. Tun da ya shiga gate ɗin ya ga wasu motoci daban, daga gani baƙi ta yi. Mai gadi ya yi masa barka da zuwa. Shi ne babban jika a gidan, baƙi ne daga Kura, irin 'ya'yan da suka haɗa dangi ne da Hajiya Rukayya, waɗanda suke karatu a nan. Tare da su Uncle Hisham suna ta hira. Idan ba ce maka aka yi daga ƙauye suke ba babu mai yarda. Sun fara wayewa zama cikin hostel. Abdulaziz ya shiga ciki da sallama. Hajiya Rukayya ta saki murmushi tana faɗin, "To yau an tuna da ni kenan. Yau a gari Abdul." Abdulaziz ya yi murmushi yana ƙarasa shiga ya zauna kusa da Hajiya yana gaishe ta. Uncle Hisham ya gaisar, ya kau da kansa, don bai san su Hamidu da Ladan ba. Hamid ya ce, "Baba wannan ma ɗan nan ne kenan?" Hajiya ta ce, "A'a wannan ba ɗan nan ba ne, ɗan can Mazoji ne." Da sauri Abdul ya ce, "Haba Hajiya, mai ya haɗa ni da ƙauye saboda Allah, ai sai ki sa su raina ni." Hisham ya kwashe da dariya ya ce, "Garin ubanka ai nan ne garinka. Da alama Yaya Hadiza ta koya maka ɗabi'ar ƙin asali." Ladan ya ce, "Mu za mu koma Baba, daman Gwaggo ce ta ce a faɗa a kan ba mu san gidanki ba. Ta ce ai dole a ce kuna Kano, a nan kuke karatu amma ba ku san gidan babarku ba an ji kunya." Abdul ya ga yadda suka sake da Hajiya da Hisham, kuɗi ta ƙara musu, ta san ɗalibai sai a hankali. Suna fita Abdulaziz ya ce, "Hajiya wai ina kika samo waɗannan ƙauyawan?" Haɗa rai ta yi ta ce, "'Ya'yan ƙannena ne." Bai ƙara magana ba. Kausar ce ta fito da ƙaton cikinta da ƙyar take tafiya. Hajiya ta ce, "Sannu Allah ya raba ku lafiya." Kausar ta ce, "A'a Abdul yau kai ne ka zo gidan? Tun da na zo ban gan ka a gidan nan ba, ashe kana zuwa." Ya kalle ta duk ta yi wani iri ya ce, "Sannu Anty Kausar, wai har yanzu ba ki haihu ba?" Mami ta ce, "Haihuwa za ki yi tun kafin mu je wancan ƙauyen." Hajiya ta ce, "To Allah bai kawo ba, ka san ita haihuwa sai lokaci ya yi." Abdulaziz ya taɓe baki yana faɗin haka ne. Hama mai aikin Hajiya ce ta shigo hannunta ɗauke da mofa, da yake tsohuwa ce mai barkwanci sama da shekaru 20 suna tare da Hajiya. Tana ganin Abdulaziz ta ce, "A'a yau mai gidan ne a gari?" Ta faɗa tana fara'a. Yaƙe kawai Abdulaziz ya yi sanin Hajiya ba ta son a yi wani abu, don ba zai manta wani lokaci a baya ba. Hama ta shigo irin hakan tana yi wa Abdul tsiyar mai gida ba cefane, wannan wane irin miji ne? Tsawa Momi ta doka mata ta ce, "Miye hakan Hama? Ba na son irin wannan wasan gaskiya, kowa ya tsaya iya matsayinsa." Hama ta ce, "Ayya ki yi haƙuri Hadiza, ba da wani abu na faɗa ba." Hajiya ce ta dinga yi wa Mami faɗa a kan hakan. Tun daga lokacin ba ta ƙara yi wa Hama wani abu na alkhairi ba, tsakaninta da ita sai dai gaisuwa. Ita kuma Hama ta kasa dainawa, in dai Abdul ya zo gidan sai ta tsokane shi, tun yarinta har yau ba ta fasa ba. Hira suke da Hajiya tana tambayarsa mutanen Mazoji, nan ya fito fili yana sanar da ita irin tsanar da ya yi wa Azizan Baba, yana ba ta labari, har karara ta zuba masa. Hajiya ta dinga dariya tana faɗin, "Ai kuwa akwai dalili, ni na san yarinyar nan ba za ta yi maka haka da gangan ba." Abdul ya ce, "Wallahi Hajiya ban jin yarinyar nan mutum ce, kin ga idanuwanta kamar na mujiya ƙwala-ƙwala, ga ta siririya yadda kika san tsinke, sai bala'in zance, kuma fa ba wai na bar ta ba ne, za ta san ni ta taɓa." Hajiya ta ce, "Kai da gaske?" Abin ne ya ba shi haushi ya ɗauki kakis ɗinsa ya fita a fusace. Hajiya dai ta dinga dariya har da ƙwalla, ta ce, "Amma Allah ya yi wa yarinyar nan albarka. Ina ma a nan take da zama ta yi min maganin wannan aƙidar taka ta raina talaka." Sai kuma ta ce, "Ko da yake Hadiza ce take ɗora ku a wannan hanyar, ban san inda ta ɗauko wannan baƙin halin ba." Sai ta tashi tana hawa sama, ganin lokacin sallar azahar ya kawo kai. Kausar da take waya da mijinta tana ta mitar cikin ya ishe ta, idan har sati ya ƙare Anty Hadiza ta ce CS za a yi mata, da yake irin masu shiru ɗin nan ne bai ce komai ba sai, "To Allah ya sa ma ki sauka lafiya, ba sai an yi CS ba." Ta ce, "Amin."
Ganin hayowar Hajiya ta yi masa sallama ta kashe kiran. Har Abdul ɗin ya tafi ne? Hajiya ta ce, ke ma kin san ba a wanyewa da shi lafiya, ya yi fushi ya tafi. Kausar ta sa dariya ta ce, za ku shirya ai faɗan mata da miji ne. Hajiya ta nufi ɗakinta. Kausar ta ƙara bajewa a ƙasan kafet ɗin falon sama. Bai koma gida ba sai ya zarce gidan su Bilal, don kwana biyu ba su haɗu ba. A ofis kuwa Alhaji Aminu Dalas yana duba kayan da zai sa a cikin gidan Baba, don jikinsa na bashi za su dawo. Shi ya sa yake duba iron bed don siya musu. Yanda Aziza take tsananin ɗokin zuwa Makka ya san ba zai sa ta manta da dawowa birni ba. Iri ɗaya ya yi wa Inna da Baba Tabawa, komai babu abin da ya bambanta musu har kala. Na Baba ne kaɗai ya bambanta, don shi ba ya son ƙyale-ƙyale ko kaɗan. Ɗakin Aziza kuwa komai irin na Pretty ya siya mata, har inda za ta dinga wasan 'yar tsana ya haɗa mata. Son da yake yi wa ɗan uwansa Abdulaziz duk ya maida kan 'yar da ya haifa, ga tausayinta da yake ji na maraici, ba ta san iyayenta ba. Kullum sai ya ambaci Aziza, yana jin ta tamkar shi ya haife ta. Ya rasa mai danginsa suka yi wa Mami take ƙin su, abin nan yana damunsa sosai, har hawan jini ya samu silar wannan damuwar. Sama da shekara 10 da Dakta ya sanar da shi yana da shi, amma bai sanarwa da kowa ba. Hatta Mami ba ta san yana da hawan jini ba, sai dai ta ga yana shan magani, amma ba ta taɓa tambayarsa ko na mene ne ba, don a nata haukan irin na gajiya ne da ƙara kuzari haka da yawancin maza ke amfani da su. Baya ga wannan, aminin Baba ba shi da wata damuwa. Tun haihuwar Pretty ya so ya ƙara aure, ko zai samu wacce za ta taya shi shawo kan Baba ya dawo jikinsa, saboda tsaron da yake so ya ba su, don ganin yadda wasu suka je har gida suka ɗauke mahaifiyar abokinsa Alhaji Aliko Ammani, duk da an kai kuɗin fansa sai da suka kashe tsohuwar, gawarta aka je aka ɗauko. Tun daga lokacin hankalinsa ya ƙara tashi sosai, sanin ya fi Alhaji Aliko dukiya da jama'a. Har ƙauye ya je don taho da su Inna, Baba ya fitittike ba zai bar Mazoji ba. A nan yake ba su labarin abin da ke faruwa ga duk masu hali. Baba ya ce shi ya san wani sikiriti babu inda zai je. Tun Dadi yana ƙarami yake son ya gaji Baba, ya yi mata biyu, amma da zarar ya yunƙura zai yi aure sai kuma ya ji ya kasa. Dole ya tattara maganar ya bar ta a ransa. Munir ne ya dawo daga tirenin daidai lokacin da Mami ta shigo. Da sauri ya yi wajen motarta don tun safe bai ganta ba har suka tafi makaranta, kuma da suka dawo ba ta nan. Shi ya buɗe mata ƙofa yana faɗin, ina kika je Mami? A gajiye take liƙis ta ce, inda ka aike ni. Ya matsa ta fito tana shigewa ciki. Munir ya bi ta da kallo, ƙafarta ta yi butu-butu da ƙura, ga kayanta sun yi datti da jar ƙasa. Bin bayanta ya yi yana faɗin, Mami wai ina kika je, kin ga kayanki ya yi datti fa. Mami ta ce, zan ci ubanka Munir, ban son sa ido. Ta wuce da sauri kar wani ma ya ganta ya ɗora daga inda Munir ya tsaya. Pretty da Siyama kuwa ba su damu da rashin ganinta da ba su yi ba, don idan da sabo sun saba. Suna ɗakin Siyama suna kallo a TikTok sai dariya suke. Munir ne ya leƙa ya ce musu Mami ta dawo, amma duk ta yi datti kamar fa daga ƙauye take. Siyama ta ce, ina ta je? Kafaɗa ya ɗaga ya baje hannu alamar bai sani ba ya juya ya nufi nasa ɗakin. Ajiye wayar ta yi ta ce, zo mu je mu gani ina ta je. Tana ɗaki ta zauna a bakin gadonta tana ta tsinewa dangin mijinta, wai sun hana ta zaman lafiya da mijinta. Turo ƙofar Siyama ta yi ta bi ƙafafun Mami da kallo. Pretty ce ta shiga da gudu tana oyoyo Mami. Ina kika je kika daɗe ban gan ki ba? Haushi ne ya taso wa Mami ta ture ta ta faɗi ta ce, inda kuka aike ni. Ka ji jarababbun yara. Pretty ta matsa tana niyyar sa kuka. Siyama ta ce, tafiyar ƙafa kika yi haka Mami? Mazoji. Azizan Baba kuwa ta nufi gidan su A'i Mai Kalwa kamar yadda ta faɗa. Baba Mai Kalwa tana zaune a kan tabarma ta ga Aziza ta shigo. Assalamu alaikum. Mai Kalwa ta amsa wa alaikumussalam. A'a Azizan Baba ke ce cikin ranar nan?
Aziza ta sa dariya ta ce, "I Baba, ina A'i?" Baba Mai Kalwa ta ce, "Ayya ai sun tafi suna tun safe ita da uwarta." Aziza ta ce, "Kai shi ne suka tafi, na ce mata fa zan je ta tsaya ni, amma shi ne innarta ta sa suka yi tafiyarsu." Baba Mai Kalwa ta ce, "Sai kuma su zauna haka har rana ta yi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya fa da Atine da Mai Jegon." Aziza ta ce, "Shi kenan za ta sani, kuma ma mu birni za mu koma kuma har ɗakin Allah za mu je, Alƙur'an sai na karta mata rashin mutunci." Ta juya a fusace ta bar gidan. Baba Mai Kalwa ta bi ta tana faɗin, "Ya ki nan Azizar Baba, zo mana ai ni ma yanzu zan tafi gidan sunan zo mu je." Ina Aziza ta miƙi hanya. Mai Kalwa ta koma ciki tana gudun haɗuwar A'i da Aziza don idan aka yi faɗa sai hankali ya tashi. Har gida Baba yake zuwa ya yi musu tijara da cin mutunci, in ma bai dangana da wajen mai gari ba. Duk yaron da ya ga Aziza a wannan halin ba wanda yake kula ta. Fatsima ce ta ɗauko tallar gyaɗarta marau-marau da tuɓus ta ciro fanteka. Ta ci ɗamara fuskar nan ta sha jar hoda. Aziza kwastoma ce. Fatsima ta hau washe mata baki tun daga nesa. Aziza ba ta ko kalle ta ba, kwafa kawai take yi. Fatsima ta sha gabanta ta ce, "Dalla sai fara'a nake miki kin yi min banza, ko ba za ki siya ba in tafi." Ture fantekar ta yi gaba ɗaya gyaɗar ta zube rabi duk a cikin kwata rabi a gefen kwata. Ta kwasa a guje ta yi gida. Fatsima ta kurma ihu ta ɗora hannu a ka tana kuka. Sanin innarta mai gyaɗa sai ta zane ta a kan hakan. "Wallahi ba zan yarda ba sai an biya ni." Kuka take tana tattara gyaɗar da ke gefen kwata. Yara suka fara taruwa suna tsinta suna guduwa suna ci. Fatsima sai kuka take tana bin su da duka. Kafin ta gama kwashewa yara sun cinye sauran gyaɗar. Gidan su Aziza ta nufa tana kuka. Aziza na can tana rigima sai sun tafi birni a yau, ai su ma suna da 'yan uwa. Baba Tabawa ta dinga tambayar ta me ke faruwa ta ƙi faɗa. Inna Gaji ta ce, "Sai ki bari malam ɗin ya zo ki gaya masa, ni kam kin dame ni da wannan kukan naki na jaraba." Baba Tabawa ta ce, "Haba yaya, mai yasa kike haka ne? Ai kin san akwai abin da aka yi mata." Kukan Fatsima ne ya yi musu sallama, "Wallahi sai an biya ni gyaɗata." "Uhum, ni na san da walaki wai goro a cikin miya, me ya faru?" Fatsima ta ce, "Aziza ce ta zubar min da gyaɗata cikin kwata." Inna Gaji ta hau tafa hannuwa tana salati, "La ilaha illallahu, ke kalle ni nan, ni sa'ar ki ce, a ina ta zubar miki da gyaɗar tunda ta dawo daga makaranta take nan zaune, ko a makarantar ta zubar miki iye?" Fatsima ta ce, "Yanzun nan a hanya wallahi ko wa za a tambaya." Baba Tabawa ta ce, "Ke yi shiru, a ina ta zubar miki?" Fatsima ta ce, "A fako." "Ta nawa ce gyaɗar?" Baba Tabawa ta faɗa. Da sauri Fatsima ta ce, "Ta jaka 4 ce." Baba Tabawa ta shiga ɗakinta ta ɗauko 1,000 tana miƙa wa Fatsime. Wafcewa Inna Gaji ta yi tana faɗin, "Wallahi ba za a biya ba. Ta zo ta yi wa yarinya ƙarya kin kama kin hau, ba za a bayar ba. Za ki tashi ko sai na mangare ki a nan. Ƙatuwa da ke da aurar da ke aka yi yanzu kin yi 'ya'ya biyu ko uku, amma kin ɓige da biyo yara da sharri." Baba ne ya jiyo hayaniya tun daga zaure. "To to kai wai mene ne haka ne? Kun cika gari da hayaniya." Ganin sun yi cirko-cirko Aziza na zaune a ƙasa tana ta kukanta, ba ta su Inna ma take ba. Baƙin cikin tafiyar su A'i ne kawai ke cin ranta. Ta so zuwa sunan ƙanwar innar A'in sosai. Baba ya nufi Aziza da sauri, "Ke da waye?" Ya faɗa yana zama ɗan ɗago ta a cinyarsa. Inna Gaji ta ce, "Herru waccan algungumar ta zo yi mata har gida." Baba ya kalli Fatsima tana ta share hawaye ya ce, "Me ta yi miki kika sa ta kuka?" Fatsima ta kora bayanin abin da ke faruwa. Inna Gaji ta ce, "Ƙarya take malam, tun da ta dawo daga makaranta babu inda ta je tana nan zaune." Baba Tabawa ta ce, "A'a fa yaya, da gudu ta shigo gidan nan kin san ta fita bayan ta dawo, kuma kin san dai za ta aikata, ki kawo a ba ta kuɗinta ta tafi kawai." Baba ya ce, "Ke ki ɗauko ki bayar ba za ta bayar ba." Baba ya tashi ya ɗauki sandarsa ya ce, "Matsa in buge 'yar jakar uba." A guje Fatsima ta fita tana kuka. Baba Tabawa ta ce, "Ba ni kuɗina to, tunda kun ƙi gaskiya." Inna Gaji ta ce, "Ungo tsiyarki." Aziza ta ce, "Ni sai mun tafi birni tunda A'i suka tafi sunan ba su tsaya ni ba. Baba ka taso mu tafi ba zan ƙara kwana a gidan nan ba.
Ihu take tana dole a tafi birni. Hankalin Baba ya yi masifar tashi. Inna Gaje ta ce, "Malam, don Allah ka kira ɗansu ya zo a tafi, ni wallahi kukan nan yana ɗaga min hankali." Baba Tabawa ta ce, "Aziza, kin zubar da gyaɗar yarinya kin zauna kina faɗin a bar gari. Idan ka ci haƙƙin wani duk inda kika je sai Allah ya kama ki. Ni dai babu ruwana." Baba ya ce, "An yi ɗin Tabawa, ki kiyaye ni. A kan Aziza zan iya rabuwa da kowacce a cikinku. Ki bi ni sannu-sannu tom." Inna Gaje ta ce, "Ayyuriri, yau ga amarya ana mata togaciya. Ko haka an san lallaɓawa ake da wata a gidan nan." To masu sauraro.